To idan muka je Najeriya, 'yan sanda a jihar Taraba sun ce sun kama wanda ake zargin kwamanda ne na ƙungiyar 'yan awaren Ambazonia ta Kamaru a cikin jihar. Ta ce Janar Basal Integfa ya tafka aika-aika, wato ya jima yana tafka aika-aika tsakanin ƙasashen Najeriya da Kamaru, kuma yana cikin 'yan awaren ƙasar da ake zargin sun kai wani mummunan hari kwanan baya-bayan nan a wani yanki na jihar. Ka ƙarin bayanin da mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar Taraban SP Usman Abdullahi Jada yawa Muhtari Adam Bawa ta waya.
Lalle an samu nasarar damƙe wannan shi shugaban 'yan gwagwarmaya ko 'yan Ambazonia wadda yake zaune can Kamaru, ko kuma ce wata ƙauye take nan kusa da boda da Najeriya a can ƙaramar hukumar Kurmi a nan jihar Taraba. Sunan shi General Bazi Ntafe. So yana nan yana addaban al'umma da ke zaune kan iyaka tsakanin Najeriya Kamaru, musamman wadda suke nan ɓangaren mu na nan Najeriya a ƙasan Ba'isa, wato ƙaramar hukumar Kurmi nan jihar Taraba.
Yana nan a zaune ne ko kuma yana ɗan satar hanya ne shigo Najeriya kawai ya faki ido ya koma?
Abun da yake yi, yana shugabanta 'yan yaƙin sunkuru na Kamaru, sannan yana aikar ta'asan shi ya yi wa Najeriya barna ya gudu ya koma can ƙasar Kamaru, can ma ya addabe su da barnuka da kashe-kashe ya dawo nan. To a taƙaice mun fara bincike mun gano yana da misali kaman wata kaman farka da ya aje a wani ƙauye nan ƙasan Ba'isa ɗin, sannan a can Kamaru ma yana da gida. Wato mutum ne wadda ya shahara gurin irin yaƙin sunkuru nan da kuma mu ce fashi, kai da duk wani aiki ta'asa ba wadda shi Janar Basi Tafe baya aikatawa. Ya bayyana ga mutanenmu na nan Najeriya cewa ya jima yana aikin barnarsa na ta'addanci, kuma ba a ma san shi ɗin ba ne sai da aka kama shi Talata ta wuce, sannan mutane suka fito suke ba da bayanai a kansa.
Wani zai yi mamaki ya ce ya aka yi ma kuka iya haƙaƙe cewa mutumin da kuke kirari ɗin shi ɗin ne aka kama?
Eh, shi aka kama. Sababin kamun shi kuma yana alaƙa ne da wata yarinya da ya zo nan Ba'isa ya ɗauke ta ya shiga ƙasar Kamaru da ita.
Sace ta yi haka?
Ya mata ɗaukan amarya ne da ƙarfin tsiya sai ya wuce ta ƙasan Kamaru, da ya je aje ta a ɗaki ya dinga mata fyaɗe. Tun cikin wannan watan 10 har cikin watan 11 nan ne sai yarinya ta dawo, ta samu ta kubuce daga can ta dawo nan Ba'isa. To da ta dawo sai iyayenta suka tusa iyayenta zuwa police station don su gabatar da karansu akan cewa gafa abun da wani ya zo ɗauki yarsu ya tafi da Kamaru. To ba da sanin shi ba sai shigo Ba'isa kamar yadda ya saba. To labari a sirrance sai zuwa ita hukumar 'yan sanda, Allah da cikin ramansa ya ba da nasara aka damƙe shi.
To amma ina so in tabbatar da ya kuka haƙaƙe cewar shi kwamanda ne na ita ƙungiyar Ambazonia, ba wani kila karabitin mayaƙi na ƙungiyar ba da kuke zargi.
Wato sunan shi ya shahara wannan ɓangaren gurin irin wannan ta'addancin. Za ka samu tsakanin inda yake Kamaru da inda kuma Najeriya take. In zan kwatanta ma bai wuce ko ka ce mil 1 ko 2 ba ne. Kamar unguwa ne dai haka aka raba biyu. To kusan tashi a cikin su a wannan area kuma sun san shi. Sannan akwai hotonsa musamman da ita hukumar 'yan sandan Ba'isa take da shi. Tana yana cikin waye da tun kwanaki can kashin bila akwai wasu kashe-kashe da aka yi a gudu wadda ake zargi an bazo ne suka shigo mana suka kusanta da ƙauye guda. To tun wannan lokacin ire-iren su akwai hotuna suna yawo, kuma ita hukumar 'yan sandan jihar Najeriya tana nan tana bibiyan su a asirce.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Taraba SP Usman Abdullahi Jada a hirarsa da Muhtari Adam.
Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.